Ba za mu ɗauki alƙawullan da sun yi nauyi ba wanda mu mun san ba za mu iya ba. To za mu ɗauki alƙawulla wanda mun san za su yiwu kuma they are realistic. Da farko dai sunana Barista Barau Dahiru Mangal, wanda aka fi sani da Barista Abba. Kuma ni ɗan jihar Katsina ne, daga Katsina Local Government. So kuma ni ne ɗan takarar majalisar tarayya da zai wakilci ƙaramar hukumar Katsina insha Allah a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC mai albarka.
To, za mu so mu ji me ya ja hankalinka fitowa wannan takara ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Katsina a jihar Katsina.
To, da farko dai abin da za ni ce gaskiya, abin da ainihin abin da ya jawo hankalina shine domin muna kallon muna da role da za mu shigo cikin wannan hidima mai playing wajen ganin mun taimaka ma matasa ire-irenmu, kuma muna kallon ainihin gudunmuwar da muka bayar a wajen wannan tafiya za ta taimaka wajen jawo matasa su ƙara shigowa, su ƙara ba da tallafinsu, su ƙara ba da taimakonsu wajen taimaka ma wannan ƙasa tamu mai albarka domin ganin mun ciyar da wannan ƙasa tamu gaba insha Allah.
To, a matsayinka na matashi ka samu wannan takara, ko akwai wani ƙalubale da kake fuskanta kawo yanzu?
To, alhamdulillah, ita dai siyasa ba za a ce babu ƙalubale ba, amma dai muna ƙara gode ma Allah sosai domin duba da tun daga dai lokacin da muka fito, gaskiya mun samu karɓuwa sosai a wajen mutane, kalar soyayyar da muka gani da goyon baya da muke gani daga mutane tun daga ma na nan local government da jihar mu da ma wajen jihar. Mutane lallai sun yi murna ganin shekarunmu da kuma cewa mu matasa ne. Wannan ma ya ƙara encouraging ɗin mutane bayan matasa, sannan daga Katsina State ma nan daga jihar Katsina mun samu 'yar takara yanzu mace wadda insha Allah za ta wakilci ƙananan hukumomin da Mani da Bindawa.
To, duk da ƙalubalen da ake fuskanta a wannan takara, me ke ƙara ma ƙwarin gwiwar jajircewa a wannan takara da kake?
To, gaskiya babu abin da yake ƙara mani ƙwarin gwiwa a duka wannan hidimai da ya wuce abin da nake da shi akan a cikin zuciyata na yanda za mu ga in Allah ya so ya yarda mun taimaka mun tallafa ma matasa da mata wajen ainihin sassauta wannan matsatsalu da muke da su na rashin aikin yi da kuma rashin zuwa makaranta in Allah ya so ya yarda.
Idan Allah baka wannan kujera kai, in an ci zaɓe, akwai wani abu da kake burin da aka iya canza kwara guda, mu ɗau guda ɗaya?
Gaskiya ni abin da duk ya fi damuna shine issue na karatu.
Harkar ilimi.
Harkar ilimi.
Ta matasa.
Harkar ilimi ta matasa. Wannan shine abin da ya fi damuna. Sai abu na biyu, magana aikin yi. So gaskiya in Allah ya bani dama na je wannan wuri, to su ne abubuwan da duk dai zan yi channeling most of energy nawa dai